Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na takwas. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na takwas. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wannan Pablo Escobar ɗin nan da ya damu ƙasarmu da kayayyakin maye, I want him found. Ina buƙatan a kamo shi, a samo shi. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. I want him to face the punishment based on rules and regulation da ƙasar mu ta tanadar wa masu sana'a da yake yi. I want yaron nan da sanadiyan shi yaran mu dubu duk suka lalace da shaye-shaye found. Arrest all drivers nashi and ku ƙwace duka products ɗin. Sai bayan ka kawo su nan mun gama bincike da za mu yi before na inviting NDLEA su ma su zo su yi nasu abubuwan da ya kamata. For now, the mission shall be a black mission. Just me, you da yaranka. You have my full support, Ibrahim, so go do what you do best. Yes, sir. Baba ya faɗi tare da sara ma IG, sannan ya tattara abubuwa ya fito ya wuce ƙasa. Wani private ɗaki ya wuce ya samu team ɗin shi of about 24 men, wanda shi ne ya yi training nasu tun suna police academy, so he trusts them. Shi ya yi putting request a bar mai su don da za a canza mishi su ne da aka maida shi CP. Addressing nasu ya yi, sannan aka ɗauko map na Abuja ya nuna ma kowa spot da yake so su tsaya. Sannan ya sa kowa ya tafi, shi kuma ya bi team nasu na su Aliyu aka wuce. Wannan shine takaitaccen shiri da suka yi domin kama Pablo Escobar. Zaune yake kan gadon shi, daga shi sai wata 'yar gajeriyar towel a waist ɗin shi da ƙaramin white soft towel a hannun shi. Yana tsane black wavy gashin kanshi da ke ruwa. Ɗakin gabaki ɗaya ƙamshi yake na sabulan wankan shi. Gefen shi kuma wayan shi ne da ke a speaker. Muryar mace take magana a cikin wayan wanda ban san wace ce ba. Nan da 2 days ko 3 days za mu yi finalizing deal ɗin nan na dawo. I miss you badly, my little handsome baby boy. Dan yatsine fuska ya ijiye ƙaramin tawul ɗin nan, ya miƙa hannuwan shi ya ɗauki wani cream kaman ba da shi ake waya ba, hankalinsa kwance. Hajiya ta ce, "Shipment ɗinmu ya iso ranan ka ce min ma kaman ma zai iso yau ko?" Kaman ba zai yi magana ba sai can ya ce, "Yau?" Da sauri ta ce, "Wow, yau zai iso kenan." Murmushi ta yi sosai da sai da ma ya ji sautin muryanta ta cikin waya. Don tun da ya kira shi, tun da ta kira shi ɗazun kafin ya shiga wanka take magana bai kula ta ba. Har ya bar wayan kan gado ya je ya dawo, still dai bai kula ta ba, sai yanzu ne ma ya yi magana cike da lallaɓawa kamar tana magana da sarkin duka Najeriya. Ta ce, "Dan Allah mu yi video call na ganka, kaji? Dan Allah ina son ganin ka. Na san kai ba ruwanka da social media, baka WhatsApp, baka Facebook, baka IG, baka TikTok, ba ma ka yin anything, but at least mu yi FaceTime tunda iPhone da iPhone ne. Kaji king ɗina, dan Allah kaji, dan Allah ka yadda ka amince, kar ka ce a'a, kaji." Ɗan gajeren tsaki ya ja bai ce komai ba, wanda ta san tsakanin simple employers baya so. Can ya ce, "I hate VC." Shiru tai, sai can ta ce, "Shikenan, yadda kake so haka za a yi." Kallon wayan yayi ya ce, "I have meeting, talk later." Bai jira amsanta ba, ba tare da ya katse wayan ba ya wuce closet. Ita ta san da ya ce "Talk to you later" to ya gama wayan ne. Sai dai kai ka kashe wayan da kanka. Katse wayan ta ta jefar da wayan akan lafiyayyen gado da take kai, katifan kanta akan katifar cike da tsananin kunci da baƙin ciki. A hankali wani mutum da ke ɗakin tuntuni da aƙalla shi ma za su yi age mate da Hajiyar ta ɗaura hannuwa a bayanta. Ya ɗaura hannuwa a bayanta ya ce, "Na rasa me yasa kike son yaron nan, yaron da ke wulaƙantar da ke haka. Na san a da sai yadda kika yi da shi, don lokacin da kika samo shi he was just 8, bai ma san me duniya ba, but yanzu ya san duniya, ya san rayuwa, ya san ciwon kansa. You have to understand that babu wanda baki kora ba saboda yaron nan Maryam. Baki taɓa aure ba saboda yaron nan Maryam. Look at me, menene ban fi shi da shi ba?
Na rasa me yake miki ne. I believe wallahi asiri ya miki, stupid arrogant matse. Adamu! Hajiya ta kira shi da mugun ƙarfi tana tashi zaune, idanuwanta sun yi jajir, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Don't you dare insult Mahir. Babu uban abun da ya shafe ka da abun da yake min. Ka ganni nan? Na san Mahir sama da kowa a duniyan nan. Abun da ka ga yana min ba wai wulakanci ba ne, haka yake. Haka Allah ya yi shi. Is his nature. Akwai yarinyar da Mahir ta isa ma ya kalle ta ballantana ya magana da ita har ya kula ta, ya saurare ta, ya ma lallashe ta irina? Mahir na so na son da shi kanshi ma bai san iyakan iyawan shi ba. Ka san dalilin da yasa na yi tafiyan nan da kai? Kawai saboda ka rage min zafi ne. Which biyan ka nake yi, idan kuma ka gaji ne yanzu nan one call zan yi a sama maka ticket ka koma Najeriya, bana son shirme. Kada ka kuskura ka zagar mini Mahir ko a mafarki. Ka zagi Mahir to ni ka zaga. Pablo ya fi ka a komi da komi, a ilimi, a sura, a hikima, a ƙwarjini, a kyau, a gayu, a kuma gamsar da mace. Har na mutu ni na riga da na san ba zan ƙara samun namiji kamar Mahir ba. Shi yasa na gode ma Allah da ya bani shi tun yana yaro, na more shi tun bai san komai ba, na mori ƙuruciyar shi. Ina mai tabbatar maka haka kuma zan ci gaba da moran shi har tsufan shi, don haka ka kiyaye ni. Ja idanuwan Adamu suka yi a lokacin, maganganunta sun taɓa shi ba kaɗan ba, domin ya ji raɗaɗi ba kaɗan ba. Kuma ya yi alkawari duk yadda zai yi, duk inda zai shiga sai ya shiga ya tabbatar da cewa ta rasa Mahir ɗin nan har abada. Sai ya ga idan ba za ta riƙe shi ba gamgam lokacin za ta ga shi kaɗai gare ta. Tashi ya yi zuwa ya je ta bi shi da idanuwa har ya kai bakin ƙofa, sai kuma kawai ya dawo ya hau kanta, ɗan murmushi ya ta yi ta ce, "Cika bani waje na kira Mahir ni dai." Sakare kawai. Wani kulukun bakin ciki ne ya ji yanzu shine haka Hajiya ta maida mai wani, ta maida shi wawawa wawawa, sauna sauna, baho baho. Aiko zai nuna musu daga ita har Mahir ɗin ɗan haƙin da ka raina to shi zai fi tsore maka idanuwa. A fusace yake mata duk da tana ji, amma waya take kamar ma ba namiji ne a jikinta ba. Ba wai ba ta jin daɗi ba ne, amma koma da waye za ta yi tarayya ganin su take they have nothing to offer. Mahir kaɗai take ji idan ya shiga wajen nan take ji har cikin kwanyen ƙwaƙwalwar kanta. Da ƙyar ya kai mintuna 20 ya kawo wani uban tsaki ta ce, "Kai yanzu ko kunya ma baka ji ba kake son competing da Mahir a zuciya na? Da ƙyar fa kai mintuna 20 a kaina. Mahir da zai iya kwana da wuni a kaina, kaga ko gezau ma bai ba. Mutumin da zai kwana da wuni a jikina bai ko gezau ba. Kai kuma da guduwa na kake a hannu, dan Allah jibe ka fa dan Allah sha sha sha. Ni da gani je ka kwashi ko nawa ma kake so ka tafi shopping, duk abin da kake so ka yi da su. Ni dai bari ma na yi wanka, ina jiran ma kiran El Champo." Sauka daga jikinta ya jiki a sanye, ita kuma ta sauka daga gado. Hajiya fara ce sol da ita kaman Balarabiya, ga kyau ba na wasa ba. Tana da ɗan jiki amma ba cancan ba, irin ƙoshasshiyar matan nan ne. Ƙoshasshiyar mace ce, in ba ka san ta ba ba za ka taɓa yarda cewa ta kai shekaru 46 ba zuwa 47. She looks more like matan nan da ke around shekaru 35 zuwa 36. Kuɗi da jin daɗin duniya gaba ɗaya ya hana ta tsufa. Bayi ta wuce, shi kuma a zuciye ya maida wandon shi ya wuce wajen jakan kuɗi da ke a ɗakin. Bandir 5 na kuɗin garin ya ɗauka ya wuce ya fita abun shi. Ko me Hajiya za ta mai ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, don bai da sana'a, bai da wani aiki da ke bashi kuɗi banda ita. Bai yi wani nisa a school ba ya yi drop out. Dama ta ɗauke shi ne a matsayin ɗan saƙo, messenger nata. Shi yasa yake sa ya zama shine ɗan gaban goshinta, ya zamto shine ragamar komi ke hannun shi ba Pablo ba. Shi ke kula da duk abubuwa da dama. Wuraren ƙarfe 7 ya sauka ƙasa, yana sanye ne da wani tirikwata da farin shirt duka ma na Puma, sai wani sneakers da ya saka shi ma na Puma. Kanshi sanye da p-cap black, yana zuba wani kalan ƙamshi ba na wasa ba. Lips ɗin shi na ƙyalli kaɗan da ya shafa wani original Vaseline na lips stick dan yana da problem na dry lips. Hakan ya sa lips ɗin nashi suka yi wani kalan pink, suna shining kaɗan kaɗan kaman ka je ka lashe in ka kalla, amma an kai mayen baki ne. Ya yi kyau kamar ma ka sace shi. Nas na fitowa daga da ka gan shi ne.
Ɗakin shi ne ya kalle shi. Nas yana fitowa daga ɗakin shi ne ya kalle shi, jin ƙamshin turaren shi ya ce, "Wow, da kana da budurwa da na ce ma ko dai taɗi za ka je. Wannan kyau haka? I refuse to believe aiki kawai za ka yi. Finesse boy Pablo." Wani shegen kallo ya ma Nas ya ce, "My shipment." Da sauri Nas ya ce, "Halama masu jiran kayan nan na ta kiran dan ko? Kaga yanzu haka ma boda zan wuce inda za mu tare su. Anything 1 ko 2 na dare suna boda." Jinjina kai Mahir ɗin yayi ba tare da ya ce komai ba ya wuce. Nas ya fice abin shi. Nas ya bi shi da kallo yana murmushi. Mahir na da bala'in kyau. Kaga fuskan shi baraka, ba za ka taɓa ɗauka wani ɗan iskan criminal kake gani ba. Sai kalan kyau da yake da shi. Wani azababben agogon shi ya ƙara sanyawa, ya ƙara ya wuce ya fita, shi ma ya ƙosa shipment ɗin ya iso. Nauyin da yake ji ya fita daga kanshi. Customers nasu are on their neck. Abubuwa dai sun haɗu sun yawa. To, wannan kenan. Baba da team nashi kowanne na road ɗin da Baba ya musu assigning. Baba da su Aliyu su ne suka tsaya kan daidai Dikko Junction. Sun rarraba kansu, sun sha kayan gida normal kaya da ba za ka taɓa ɗauka polisawa ba ne. Wasu na wajen 'yan shayi, wasu na wajen 'yan saida tsire, wasu kuma ma na wajen masu saida ayaba. Baba kuma da ya sai ledan kankana da minerals ke ciki gaba ɗaya, da wani yaro ma da ya karɓa ya ɗaura a kai, yana yawo akan titina saidawa masu motoci da fasinja. Don junction ɗin ma ba dare ba rana is always active. Sai dai kan wani zubin da daddare babu motoci sosai kamar rana. Baba haka nan ya ji zuciyar shi ya fi bashi ta nan za su ɓullo saboda titin Mina criminals na son titin. Kaman daga sama Baba ya hango wasu manyan trailer na container guda uku suna tahowa, ruwa na kanshi yana tafiya akan titi, ya ce, "Team, stay alert, stay alert, ga containers guda uku na tahowa, let's get them, I will give you the signal." Daidai ɗayan team ɗin na can hanyar Gwagwalada na faɗin su ma ga suna, ga wasu containers guda biyu na tahowa. Hakan yasa Baba ya ce, "Get them is them," su ne. Bai ji tsoro ba ko shakka, tun daga nesa ya tsaya akan titi ta yadda babban motan idan ta zo dole ma sai ta tsaya ta rage gudu. Ai ko kaman ya san hakan zai faru, daidai ya zo dab da Baba, babban motan da ke gaba ya tsaya tare da jan glass ƙasa, ya leƙo da kanshi ya ce, "So kake ‘yan uwanka su yi bidiri da kuɗin diyyanka ko me? Dan kaman ka kusan sheƙawa. Dole ne sai na sayi ruwan kan? Ba ga dare ba ne?" Kaman bega Baba ya taho ta side na ƙofan direba ya ce, "Yallaɓai, ka taimake ni ka tsaya, iyalai na zan bawa abinci da kuɗin. Ko kai ne ka ga yadda ma Baba ya sai ya baka tausayi." Komawa cikin motar direban ya ce, "Hayo ka bani lakasera da ruwan faro." Da sauri Baba ya sauke jakar ruwan a ƙasa, ya ciro lakasera da faro ya ɗane sama yana ma yaran shi signal da fingers. Daidai direban ya ɗauko kuɗi ya ciro zai ba Baba da kanshi ke ta window, kawai ya ga Baba ya nuna mishi bindiga a natse ce, "Ko motsi kai balle kai ƙoƙarin jan motar nan, zan bindige ka billahi lazi." Daidai sauran yaran su ma sun ma motoci biyun na baya haka. Hannu Baba ya kai ciki, still dai bindigan na kan direban, ya buɗe ƙofar sannan ya wani kalan fisgo direban ya sauko da shi ƙasa. Sauran ma hakan. Aliyu ya kawo ma Baba handcuff da sauri, ganin dai da gaske ne yasa direban ya ce, "Dama 'yan fashi na sa mutane handcuff, to ko dai ku kidnappers ne? Don Allah ku yi haƙuri, kada ku kama mu, ko me kuke so ku bari na kira oganmu zai biya ku wallahi." Wani kalan murmushi Baba ya ce, "Kana magana da kwamishina na police Ibrahim Ibrahim." Baba ya kalli Aliyu ya mai alama da ya duba motocin. Bude kwantenan suka yi da sauri suka fito suna maidawa suka rufe. Baba ya ce, "Zuba su a mota Aliyu. Zan ja mota ɗaya kacal. Kamal da Balarabe sun iya babban mota ko?" Da sauri Aliyu ya ce, "Yes sir." Baba ya ce, "Tafi da su, muna biye da ku a baya." Daidai sauran team ɗin nan suna waya suka ce sun kama shi, sun kama package ɗin. Murmushi Baba ya shiga babban mota ya ja mota zuwa police station. Parking trailer guda uku aka yi a can asalin garage da ake parking motoci da machines da mutane da aka ƙwace. Na mutane da aka ƙwace. Baba ya ce a wuce da su Interrogation room. Bari ya fara magana da IG, dan ya san IG bai tafi gida ba, sauran su ma sun kusa zuwa da sauran trailer guda biyu, tunda suna hanya sun riga sun gama aikin. Agogon hannun shi ya kalla, this is ƙarfe 4 da mintuna 25 AM, amma har yanzu direbobin nan ba su iso ba, kuma hakan bai taɓa faruwa ba, yawanci 1 ko 2 na dare highest sun kawo shipment ɗin. Ajiyan zuciya Nas ɗin ya sauke, feeling so uneasy. Wike da ke gaban shi yana zuciyar Nas Wike da ke gaban shi yana zuƙan wiwi ya kalla, ya kai hannuwan shi fisge wiwin ya ce, "I need this." Dan dariya Wike ya yi ya ce, "Ka cika damuwa, Oga Nas, maybe ma dan delay aka samu saboda traffic, but za ka gan su, try calling them mu ji. Bari ma na shiga ciki na ga sun gama gyara vans ɗin da zai transporting kayan to basement." Ya yi magana yana wucewa ya shiga cikin babban building na wajen na wani supermarket. Waya Nas ya ciro yana shan wiwi, ya yi dialing number da ya saving da head driver, amma a kashe. Tsaki ya ja ya ce, "Why the fuck zai kashe wayan shi at this time of all times ha?" Iri saƙo ya shiga wayan shi, da sauri ya kalli wayan. Message ya gani daga head driver 2: "Oga, wani ɗan sanda ya kama mu, muna headquarter yanzu haka. Sun fita sun bar mu ne, ƙaramin wayan nan na ƙafa na shine na maka saƙon nan. Na yi alƙawarin ba zan taɓa faɗin komai ba, amma yarana ba su saba da police station ba. Tsoro na kada su yi magana a yi wani abu, oga, da gaggawa." Bayan Nas ya yi zai faɗi, da sauri Wike da ya fito ya tare shi yana cewa, "Oga Nas, lafiya?" Wayan shi ya miƙa mai, da sauri Wike ya karɓa ya karanta saƙon, damuwa ƙarara akan fuskan shi ya ce, "Tun da muka fara operation ba mu taɓa samun matsala da 'yan sanda ba. Wani zubin su suke taimakon mu, suke taimaka mana product ɗinmu ya iso. Yanzu an kama all five containers namu da already masu abubuwa na jira. Yaya za mu yi? Who is behind this? Wa ya isa ya taɓa kayan Pablo Escobar?" Sai da aka kama kiran sunan Pablo Escobar hankalin Nas ya dawo jikin shi, da sauri ya shiga daddanna wayan number Mahir ya yi dialing, wayan na gab da katsewa aka ɗauka ba tare da an yi magana ba a cikin wayan. Cike da shakka da tsoro da fargaba a kuma ruɗe Nas ya ce, "Pablo, an samu matsala fa." Shiru still dai ya ji bai ce komai ba, kuma ya san yana jin shi sarai, hakan ya sa a hankali kamar ma mai tsoron ya faɗa ya ce, "Police sun kama kayanmu da direbobinmu duka, yanzun nan ma suna nan. Head direban mu ne ya min saƙo ya ce an kama mana kayanmu. Yanzu ma daga ƙaramin wayansa ne ya mana, wayan ya ɓoye ta a ƙafa. Mahir, wallahi wallahi ka san ni tun da kai assigning this role to me ban taɓa mistake ba. Ta yaya police suka san shipment namu zai iso yau da kuma ma time? Wani snitch muka samu a Empire nan. This has never happening before, but where are you now?" Mahir ya yi magana a mugun natse, da sauri ƙirjin Nas na bugawa sosai ya ce, "Muna border." Dan ɗin shiru ya yi na kusan mintuna 1 sannan ya ce, "Get everyone and everything out of there. Wipe every trace na komi a wajen. Make sure ba ku bar komi da zai sa 'yan sanda su ƙara gano wani abu namu from border ba. And get back to house. Zan haɗu da ku a wajen." Da sauri Nas ya ce, "Tom." Juyawa ya suka koma ciki cike da sanar da sauran ma'aikatan ciki, suka fara aiki suna kwashe komi da gyaran komi ana lodawa a van. Kafin mintuna 30 da yake hannu da yawa ne, ba za ka taɓa sanin wani ya taɓa rayuwa a wajen ba. Sannan suka ja mota zuwa gida, gaban Nas faɗuwa kawai yake kamar ma tsinken agogo. Yadda yake harba tsit tsit ɗin nan. Haka ya tsorata ba kaɗan ba. Tun bayan wayan yana zaune akan kujeran shi a ofis ya lumshe idanuwa, wayan wanda ya san shi ne kaɗai zai iya gane yadda ran shi ke mugun ɓace. Ya kai more than 30 minutes a haka sannan ya ɗan wani botur. Dan ya shigo ofis ɗin da sauri ya ce, "Car is ready, sir." A hankali ya tashi tsaye ya kalli Dan sannan ya sauke idanuwan shi kan tebul ya shiga kwashe kwashe-kwashen wayan shi da ƴan kwanonin abubuwan shi, a hankali ya ce, "Who do you think get the nerves to betray me In this empire than. To, koma ya ne dai? Alamu ya nuna na fara gajiya, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 9. Wannan littafi na 8 a nan ya kawo ƙarshe. Mu haɗu da ku a littafi na 9 don jin yadda za ta kasance ko?